Nijeriya, ku kwashe kayanku da cikin Nijar, wanda a cikin Nijar su kwashe su shiga garinsu.
Kamar yadda kuka gani, wannan ɗaya ne daga cikin 'yan Nijar da suke kira ga gwamnatin Nijar da ta kori dukkanin 'yan Najeriya da suka yi gudun hijira zuwa jamhuriyar Nijar ɗin. Duk da dai an samu waɗansu 'yan Nijar ɗin da suka fito suka mayar da martani, inda suka soki ra'ayin wannan matashi wanda yake kira da a kori 'yan Nijar, 'yan Najeriya da suka yi gudun hijira daga Najeriya suka shiga jamhuriyar Nijar ɗin. Tun dai da fari dai an hango wani bidiyo da shugabannin mulkin sojin ƙasar suka ce aƙalla akwai 'yan Najeriya sama da 40,000 da suka yi gudun hijira daga Najeriya suka shiga Nijar domin samun mafaka, wanda har ma aka jinjina wa sojojin da ba su ɗauki ɗanyen hukunci ba na korar 'yan Najeriya daga ƙasar, duk da musgunawar da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yake yi wa ƙasar. To sai dai an fara samun wasu ɗaiɗaikun mutane da suka fito suna yin kiraye-kiraye ga gwamnatin ta Nijar ta gaggauta korar 'yan Najeriya da suka yi gudun hijira zuwa jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda wannan matashi ya buƙata. To sai dai an mayar masa da martani kamar haka.
'Yan Nijeriya, ku kwashe kayanku da cikin Nijar, wanda a cikin Nijar su kwashe su shiga garinsu.
Assalamu alaikum abokina, da fatan an wani lafiya cikin ƙoshin lafiya da dama, an sha ruwa lafiya lau dai ko? To madalla, ina maka fata alheri. Ka nuna cewa 'yan Najeriya da ke Nijar su kwashe ina su ina su koma Najeriya, 'yan Najeriya da ke Nijar su kwaso nasu nasu dawo a Nijar. Ina maka fata alheri abokina. Samari kake kuma in ce matashi kake, ka bar ɗaukar tunani irin na wasu mutane kana yin mutane hukunci da shi. Wannan ba tunanin ƙwarai ba ne abokina. Kai kanka da ka faɗa wagga magana, kai ba cikin Nijar kake ba. Yau cikin mangazatan da kai ta sabon kaya ta kake. Yau da a ce ma ka koma Nijar ƙauyen ko koma wurin talla su ka ganin sa taron shi, ka ganin tana gyaran ka. Ko réseaux sociaux kun ɗauke shi wuri na na kawai ko wani zaka faɗi ya sun magana da haka faɗi. Wanda kaka ce wannan kaka hoton su kana cewa su koma Najeriya. Akwai wasu sun a iyayenka. Iyayenku na maza da mata, iyayenmu na maza da mata. Kana ta wasu maganganu su kwashe nasu nasu ku. Kai yanzu 'yan Nijar da a cikin ƙasashen waje da an Najeriya ga mu nan ta hina muke da kasan dabbobi. Ba wai na rena muna ba, ƙarya na ne kai, ta hina muke kawai dabbobi cikin ƙasashen mutane. In a ce na kowace ƙasa ta koro mu dawo cikin ƙasar mu, uban kamata niyya da abin da zai bamu. Yana da abin da zai bamu. Najeriya har gobe, ku raida ba ku raida ba, Najeriya tana gaba gare ku. Najeriya tana gaba gare mu, owata, petrol da kuka takama ku kun ɗebe keshi ina na kuka takama sai Najeriya ta da sayi ne. Nijar da Najeriya suna iyaka wajen hilin ma daji kilo wajen nawa tsakaninmu da su. ‘Yan uwa na na jini, ba don haka ta zaka ta faru ba. Kuma ko haka da ta zaka ta faru yau da kaddara shugaban ƙasar wace ƙasa na Cote d'Ivoire, Burkina, ina na a shugaban ƙasa wata yarjejeniya da akwai yadda Tinubu ya yi haka ina shi ma zai yi. Amma kana wasu maganganu wai kana wai 'yan Nijar da an in sun ka dawo cikin Nijar kana da abin da zaka ba su. Ga munan cikin su ƙasar Cote d'Ivoire bara dare da rana cikin barana suke. Dare da rana cikin barana suke. A kwashe su a maishe su su dawo. Sun ka zo can ba ku da hankali, ba ku ɗauka wani abu ku ba su yi. Da kai na rufin mutane cikin réseaux su wai ka hito wai ka ce wai 'yan Nijar da an Najeriya su dawo cikin Najeriya, 'yan Nijar da an ina na su dawo ina na. Kai baka da hankali, baka magana wadda hankali ya ɗauka. Eh? Kai yanzu mangastan da ke cikin ta an ka ce ma ka koma ƙasar kai tallata mina na can ƙasan cikin ƙasar ka wanda za ka yi. Eh? Kana mu'amala da 'yan Najeriya dare da rana, duk magana 'yan za ka yi sanin maganar da za ka faɗi. Allah ya sa mu gane.